ابن تيمية الحراني رحمه الله المسمى بعقيدة الواسطية، وككتب شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب رحمه الله، خاصة كتابه المسمى بكتاب التوحيد، وغيرها من كتب علماء أهل السنة والجماعة. رابعا، إلى كل من يبحث عن الحق وحقيقة ما نحن
سبحان الله.
Ɗaya ba cikin ahli sunna sai da aka samu gayyar ɗalibansu sun shiga Boko Haram. Duka ban rage ko malami ɗaya ba, ko ƙwaya ɗaya, sai da ɗaliban shi suka shiga Boko Haram. Amma alhamdulillah, Albani ni kaɗai ne ɗalibai na ba wanda ya shiga Boko Haram a Najeriya. Me yasa? Saboda ba aƙidar da nake shiru sai na zare ta, na fayyace ta fes. Saboda haka kafin ta zo, ɗaliban makaranta ta sun sani, da ta zo sai su ce mu malamin mu ya mana bayanin wannan.
Su abinda sun kace jama'atu ahli sunna lidda wal jihadi, jama'a ne na ahli sunna. Kaga ƴan uwanmu ne, don mu ahli sunna ne. Daga ƴan Boko Haram ƴan uwanmu ne, ku kyamace su, ƴan uwanmu ne ahli sunna. In akwai kurakurai cikin abubuwan su, mu yi musu nasiha, abu kaza kuskure. In mutum ya zo da alkhairi amma an samu kuskure cikin alkhairin, ba cewa aka gaba ɗaya ai condemning ne ba.
Alheri.
A'a, a ƙarfafa mai gwiwa, amma kurakuran nan sai a nuna mai ya jaye su, sai abin ya je su tare. Don haka ƴan uwanmu ne, mu ba za mu yi da
Allah kan jarrabi mutane da sharri ko da alheri dan ya jarraba su. Boko Haram ɗin nan jarabawa Allah ce muna da sharri, amma kuma tana da amfani.
Tana da amfani.
Jarabawa na da amfani. Ba gara Allah ya jarabe ka, ba gara Allah ya jarabe ka da musiba ta dawo da kai kan hanyar bautawa Allah ba.